من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dakta, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan tattaunawan ta zo a daidai lokacin da ya kamata ta iso. Wato, kamar yadda malam ya faɗi, idan muna ganin girman wasu, to sai mu kalli kuma girman wanda ya ba su girman. In muna ganin suna da ƙarfi, sai mu kalli ƙarfin wanda ya ba su ƙarfin. Idan muka ga muka fahimci Allah ya fi kowa ƙarfi, to mu bar kallon ƙarfinsu mu koma zuwa gurinsa shi mai ƙarfi. In ana ganin wane Kabiru ne, to shi akbar ne. Shi ne yau kansa kirari, shi ne alƙawiyu, al'azizu, aljabbarul mutakabbir. Kullum na faɗi, kuma malam ya sake nana ta waɗannan kalmomi, Allah ya saka masa da alkhairi. Yau inda kowannenmu al'umman musulmi ba lalle ya bar laifuka gaba ɗaya ba, ya kalli wani laifinsa yau ya bari. Mu miliyan nawa ne? Kowa a ce a ƙasar nan an bar laifuka miliyan, in mun kai miliyan 100 a Najeriya ko 150 a Najeriya, a ce yau an bar yin laifi miliyan 150. An bari. Kowa ya bar laifi ɗaya. Sannan kowannenmu ya tashi ƙarfe 4 na asubahi, ya yi wa Allah ko da wuturi ne raka'a ɗaya. Wata sura ka iya karantawa? Qul huwallahu, wani ya iya amma yatasa'aluna, wani ayatul kursi, kowa ya karanta. Ce ya Allah, muna tawassuli da wa'annan ayoyi, ya Allah, ka kare al'ummarmu, ka ruguza duk wani wanda ya tunkare mu. Ko kafara ba zan yi ba. Wallahi na rantse muku da Allah da babu wani Allah in ba shi ba. Yanda Fir'auna ya zama tarihi, sai a Qur'ani ake karanta labarinsa kaɗai. Wa'annan duk za su zama tarihi, sai dai a ce maka da an yi wani mugu sunansa wane. Amma in za mu zauna kawai muna kallon abin kaman comedy ne, kaman wasa ne, ba ma tunanin gyara ɗabi'unmu, ba ma tunanin komawa zuwa ga Allah da roƙonsa. Shi fa Allah ya ce waye in wani ya koro ku, to fa firru ila Allah, ku gudu ku koma zuwa gurinsa. Duk wanda ya koro ku, Allah ce shi yana da mafaka, a dawo zuwa gurinsa. Sai muka ce, a'a, ya Allah, mafakarka bata isa ba, to waye zai isa ya maganin matsalar? Wanda daga cikin malamai yake cewa in ya zan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibrilu fuka-fiki guda biyu ya buɗe cikin fuka-fukai guda 600, amma ya yi wa duniya rumfa. Kenan a duniya gaba ɗaya, filin duniyan nan gaba ɗaya, babu inda mala'ika Jibrilu zai buɗe fuka-fukai guda uku. Yi tunanin girman wannan halitta, mala'ika Jibrilu. To ya kake tsammanin shi wanda ya mala'ika Jibrilun kuma wajen girma da isa da buwaya? Saboda haka mu yi addu'o'i, mu koma zuwa ga Allah. Ni na san me nake yi, na yi haƙuri na rage ko guda ɗaya ne ko guda biyu. Wallahi Allah is appreciated. In dai ka bari guda ɗaya, ka bari da laifi, to sai ya gwada maka ya gode. Allah sai zai gwada maka ya gode. Shi mai godiya ne. Idan muka tuba wa Allah, muka ɗaga hannu muka roƙi Allah, shi Allah na kunyan bayi su ɗaga hannu su saukar ba tare da ya biya musu buƙata ba. Mu koma mu dubi kalmomin da shi malam ya faɗi. Wallahi abun a koma ne a duba su da kyau da kyau sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa idan matsala ta faru, fari yayi yawa a ƙasa, to hatta dabbobi suna tsinewa masu zunubi cikin mutane, saboda zunubansu shi ya haifar da matsaloli. Wannan plan ɗin, wannan mutanen tuntuntun da ake da wannan plan ɗin, amma ba a samu daman futta ta ba sai lokacin da suke ganin yayi. Mu muka ba su dama har yake ganin lokaci yayi da zai futta. Amma da mun tsaya gurin Allah, mun bi Allah, mun roƙi Allah, na rantse maka da Allah, shi ba zai iya sai futta wannan maganar ba. Malam, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Aran ma, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji ta'ala ya biya ku da gidan aljanna.
Abin nan abokin tafiyan malam ko abokan tafiyan malam yan social media da crew ɗinsa, Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode ƙwarai da gaske. Saifullahi, Allah ya saka da alkhairi. Malam Rabiu da kaje ka ɗauko su, muna fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna. Kwamitin wannan masallaci, muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi, Ubangiji ta'ala ya biya ku da gidan aljanna, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Yadda kuka damu da a zo a yi irin waɗannan darussa da sauransu, muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare muku zuriyoyinku ko da ba kwanan a raye. Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode ƙwarai da gaske. Sauran yan uwa da suka zo suka sa tebura da sauransu kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Akwai jama'u da suka tsallako daga wasu anguwanni da ke kurkusa nan gurin saboda sauraro wayannan darussa. Muna fatan Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Gaskiya mu yi farin ciki, Allah ya saka muku da alkhairi. Da fatan malam in mun sake kawo kokamar mu za ka yi haƙuri ka. Allah ya saka da alkhairi.
Akwai neman addu'a.
Haka malam.
Ni kaina ina neman addu'a, akwai 'yan uwa da suke neman addu'a, akwai ɗan uwa wanda yatimansa ba ta da lafiya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ta lafiya.
Gaskiya.
Allah ya biya mana buƙatunmu gaba ɗaya.
Wannan gaskiya ne. Malam yana magana akwai addu'o'i da ake nema, shi kansa yana neman addu'o'i. Sannan akwai ɗan uwa da mahaifiyarsa bata da lafiya, yana neman addu'a akan Allah ya bata lafiya mai albarka. Sannan akwai Malam Aminu Rabiu, limamin Usman bin Fodio masallaci da ke cikin jari'i, shi ma mahaifinsa bai ji daɗi ba, muna fatan Allah ya ba shi lafiya mai albarka. Sannan akwai Malam Suleiman namu nan da nake samun labari da cewa barayi sun kai farmaki wa gonansa, sun je sun masa wakaci waƙa tashi. Muna fatan Allah ya ba shi haƙuri saboda wannan abun da ya faru, kuma Allah ya mayar masa da abun da ya fi alkhairi. Allah ya mayar masa da abun da ya fi alkhairi. Na biyu, akwai sanarwa ne, darasi na gobe na Malam Zaharaddin, Kitabut Tauhid, ya ce da Allah a yi haƙuri, zai mai da darasin ranar Alhamis saboda wasu lalurai masu yawan gaske. Saboda haka gobe ba za a yi darasin ba, sai ran Alhamis za a mayar insha Allahul karim. Sannan Abdulmannan ya mai da darasinsa zuwa ranar Litinin, saboda ran Laraba akwai Malam Abdulaziz Almisri yana darasi ran Laraba asali. Tafiye-tafiye da suka masa yawa, kun san babu dama a zauna inda ana son gaskiya, dole a fita a je a yi abin da za a yi. Da wannan ya haifar da ran Laraban shi Abdulmannan zai dawo da darasinsa na Al'adabul Mufrad ranar Litinin insha Allahul karim. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kara albarka. Malam mun gode, Allah ya saka da alkhairi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله.